والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan majalisi na tara a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani da muke yi a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Yau 9 ga watan Ramadan, hijira ta 1446, kuma 9 ga watan uku, shekara ta 2000 da za mu fara a tafsirin Suratu Safat. A wannan sura haka nan sunanta ya zo a cikin hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda al'imamun Nasa'i ya ruwaito shi a cikin Al-Kubra daga hadisin Abdullahi bin Umar, cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'muru bit takhfif wa ya'ummuna bis safat. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana umarni da musassauta wajen tsawaita sallah, amma kuma yana yi mana limanci da Suratu Safat, sai ya ambace ta da wannan suna. Saboda haka kun ga kenan wannan suna nata haka yake a wajen sahabbai, domin ga wannan sahabi Abdullahi bin Umar ya ruwaito shi. Wannan hadisin shi kadai yana daga cikin afrad, domin kama inda al-Imam al-Bazzar ya ce ba mu san ana ruwaito wannan hadisi da wani isnadi ba illa da wannan isnadi zuwa ga Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu wa arda. Amma hadisi ne mai kyakkyawan isnadi, domin Ibn Khuzaima da Ibn Hibban duk sun inganta shi. Ya zo a cikin Musnadil Imam Ahmad da ƙarin cewa wannan a sallar asuba ne. To wannan hadisin ya nuna mana ɗaya tukuna abu na farko, sunan surar a yadda take wajen sahabbai, cewa sunanta Suratu Safat, kuma an samu wannan suna ne daga ambaton as-safat din, domin as-safat a wuri biyu aka ambace shi a Alkur'ani: a farkon wannan sura, aya ta farko, da kuma a cikin Suratul Mulk, awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidn, shine inda ambaton ya zo. To da shi aka ambaci wannan su aka sanya ma wannan sura suna, wannan sura wannan suna. Abu na farko kenan. Abu na biyu, yana nuna a falalar wannan sura, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana istimrari, yana yawaita karanta ta a cikin sallar asuba, domin kana tana nuni akan daimuma. To idan ba a ɗauke shi akan cewa kullum ba, amma yana nuna kan cewa ba abu ne wanda ya yi sau ɗaya ba, tunda Abdullahi Ibn Umar ya ce kana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya wato ya ce yana limantar mu a sallah da as-safat. Wannan sura Makkiya ce bil ittifaq, babu wani saɓani tsakanin malamai cewa a Makka aka saukar da ita. Ita ce su a cikin jerin gwanan saukar surori, ita ce sura ta 56, kamar yadda Ibnu Ashur ya ambata a cikin tafsirinsa. Ayoyinta 182 wajen mafiya yawan ƙidayar masahif da ake da su, illa mushafin mutanen Basra, su suka sanya ayoyinta 181. Wannan sura abubuwan da ta kunsa shine tabbatar da kaɗaituwar Allah. Afwan, yau ba mu amsa tambayoyi ba, saboda haka za mu amsa a ƙarshen darasi insha Allah, a yau in Allah ya yarda. A tabbatar da kaɗaituwar Allah da kuma kwararo dalilai da suke nuni akan kaɗaituwarsa ta hanyar halittarsa ga abubuwan halitta masu girma, wanda babu wani wanda yake in ba shi ba da zai iya halittarsu. Su ne abubuwan da suke a sararin sama, halittar da take cikin sararin samaniya, wanda waɗanda suke a bayan ƙasa ba su da hanyar kaiwa ya zuwa ga wannan, ba su da hanyar ma wato a suranta abin da ke cikin wannan halitta, abubuwan da Allah ya halitta, ba su da hanyar sani ko a mafarki, ba su da hanyar sanin me yake faruwa. Akwai wanda ma ko ganinsa ba su taɓa yi ba, kamar yadda za mu gani. Da kuma wannan surar tana tabbatar da tashin alkiyama Da cewa idan aka yi tashin alkiyama aka tattara halitta, to sakamako za a yi, hisabi za a yi da sakamako. Ta kuma zo da sifanta halin mushrikai a ranar sakamako da kuma irin yadda za su rinka faɗan majuna da zargi da tsinuwar albarka a tsakankaninsu. Kuma ta zo da sifanta kyakkyawan halin muminai da irin ni'imar da suke ciki, da kuma yadda suke muminai za su rinka tuna yayin halin da suke ciki a duniya, suna tuna ma kansu da fa haka muke a cikin duniya. Wato yana daga cikin ni'ima su tuna da halin da suke ciki, yanzu ga su a cikin aljanna, a cikin ni'ima. Allah ka samu a cikin su. Sannan tura ta tafiya zuwa ga kamanta da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da da'awar sauran annabawa, da yanda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da nasara ga manzanninsa, ya ɗaukaka martabarsu, ya sanya albarka a gare su, wanda a cikin wannan kuma sai aka shigar da abubuwa na falalarsu wanda aka rinka biyarwa da gaisuwar aminci gare su daga Allah jalla wa'ala. Aka ce salamun ala Nuhin fil alamin, salamun ala Ibrahim, salamun ala Musa wa Harun, salamun ala Iliyasin. Wannan yana daga cikin abin da surar ta kunsa na bayyana kirari na wato na bayyana wato manyan falala da ƙarfin waɗannan annabawa a cikin addinin Allah, da inda Allah Maɗaukakin sarki ya tserar da su daga ƙunci wanda ya lulluɓe su, wanda ya kasance tare da su, musamman ma irin falalar wanda falalar azzabih annabi Ismail wanda aka zo za a yanka shi, da kuma ishara akan cewa shine annabi Ismail ba yanda waɗansu suke ɗauka cewa annabi Ishaq ba ne, da kuma sifanta irin abin da ya samu al'umomi da suka gabata waɗanda suka ƙaryata manzanni, ya ƙarshen su ya kasance. Sannan yanda kuma Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana ɓacin gurɓatar wato aƙidar mushrikai a cikin Allah, da irin yadda suke nasabta, suke danganta ababen tarayya ga Allah, wanda daga ciki har da wato aljanu, da kuma yadda suke cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata. To sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara surar da yin wa'adi, alƙawari ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewar zai ba shi nasara kamar yadda al'adarsa take wajen ba da nasara ga muminai, ga manzanni, da kuma ba da nasara ga muminai waɗanda suka yi imani da manzanni waɗanda suka gabata, da kuma cewar azabar Allah za ta sauka akan mushrikai. Sannan aka bayyana kyakkyawar aƙiba ga muminai ta hanyar da kuma tabbatar da wato tasbihi, tsarkake Allah, da gaisuwar aminci ga manzannin Allah, ta kuma ƙare da mayar da godiya dukkaninta ya zuwa ga Allah Ubangijin talikai. A wannan abin da wato a dunkule abubuwan da surar ta ƙunsa kenan. To sai mu fara da tilawar wannan sura, wadda tana daga cikin surori da tilawarsu take nuna irin zaƙin Alƙur'ani da irin ɗaukakar lafuzzansa da yadda zubinsa yake, abinda bai yi kama da waƙa ba, bai yi kama da wani zube ba, bai yi kama da zancen ɗan adam, bai yi kama da wani abu wanda ɗan adam ya yi ba, babu kamarsa. Wannan surar ta daga cikin babbar aya akan wannan, kuma za mu ji insha Allahu daga karatunta a bakin Alaramma. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا، فالزاجرات زجرا، فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد، رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب.
إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا؟ إنا خلقناهم من طين لازب. بل عجبت ويسخرون. وإذا ذكروا لا يذكرون. وإذا رأوا آية يستسخرون. وقالوا إن هذا إلا سحر مبين. أإذا متنا وكنا عظاما أإنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون؟ قل نعم وأنتم داخرون. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون.
Hasbuk. Na'am. Allah jalla wa ala ya ce was-saffati saffa. Yace na rantse da mala'iku masu jeruwa a sahu sahu, masu jeru, wato masu jeruwa ba masu jera kansu a cikin sahu. Fazzajiratu zajra, fazzajirati zajra, da masu tarnatsa tsawa tsawa. Fattaliyati dhikra, da kuma masu karantawar ambato, wato masu karantawar wahayi. Waɗannan sifofi ne na mala'iku dukkaninsu. Dukkaninsu su uku jinsi ne na mala'iku daban-daban da kuma hali nasu daban-daban. Saboda Allah ya rantse da su. Duk abin da Allah ya rantse da shi yana daga cikin abin da yake girmamawa a cikin halittarsa. To Allah ya rantse da mala'iku saboda girmansu da kuma matsayinsu a wajen Allah. Ga sha'an nan Allah ya rantse da su, ya sifanta su da cewa ibadun mukramun, bayi ne masu daraja a wajen Allah. Domin kuma suna daga cikin ginshiƙen imani. Imani da su wajibi ne. Amanar rasul, laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib, walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin. Wa man yakfur billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida. Wanda duk ya kafirta da Allah da mala'ikunsa da annabawansa da littattafansa da kuma ranar lahira, wannan ya fita bata mani, wato manisanci. Imani da mala'iku wajibi ne, yana daga jinsin imani da alghaib. Su kuma halitta ne na Allah jalla wa'ala, ba 'ya'yan Allah ba ne, ba su da tarayya a cikin rububiyya, bal su dukkaninsu bayi ne na Allah. To Allah Maɗaukakin sarki ya rantse da su saboda girman sha'aninsu, kuma wajibi ne mai imani da su tare da ba mu gansu ba. Kuma wato imani ambaton rantsuwar Allah da su a ciki akwai ƙwanƙwasar wato ƙwaƙwalan a zukatan mushrikai, saboda dukkan shirkar mushrikai ba su taɓa da'awar cewar gumakansu suna da mala'iku ba. Su sun, amma kuma suna cewa akwai mala'iku, amma kuma sun san mala'iku ba halittar gumakansu ba ne, ba na gumakansu ba ne. Ba su taɓa cewa gunki yana da mala'ika ba. Wane mutum? To mala'ika sai Allah, na Allah ne. Allah ya rantse da mala'iku da suke jeruwa akan sahu, jeruwa akan sahu sosai suke yin sahu. Wannan sifa ce ta mala'iku, kamar yadda zai zo a ƙarshen surar, wa inna la nahnu safun, mu ne masu yin sahu. Suna yi ma kansu kirari akan ibada da tsayawarsu da suke yi akan sahu. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma a cikin sahu, yaya mala'iku suke yin sahu ya Rasulullah? Yace yatimmuna sufufal uwal wa yatarasuna fi saf. Suna cika sahu, sahu na farko, sannan suna haɗewar sahu, ba sa barin kafa a cikin sahu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake isa matuƙa wajen daidaita sahun sahabbai. Yana daidaita, har shafa kafaɗar su yake don ya tabbatar ƙirjin wani bai fito waje ba.
Har wata ran da wani ƙirjinsa ya ɗan fito waje, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tusawwunna sufufakum aw la yukhalifanna Allahu baina qulubikum. Wallahi ku daidaita sahunku ko kuma Allah ya saba tsakanin zukatanku. Yana yakan ce istawu wala takhtalifu fatakhtalifa qulubukum. Ku daidaita, ku daidaita sahu, kada ku saba, zukatanku su saba. Saboda haka wannan al'ada ta daidaita sahu sifa ce ta mala'iku wadda Allah ya bama wannan al'umma. Allah ba zai sanya mala'ikunsa ba sai akan abin da yake so. To shine sai ya tsare mana wannan, ya ɓoye mana ita sai ga mu. Mu ne kaɗai al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da muke sahu wajen ibada. Ka duba Yahudawa yanda suke, kuna ganin hotonsu a Wailing Wall aiko, inda suke wannan rangajin, suna gaba suna baya, in sun tsaya a wannan bangon, in kowa harkarsa yake, ba wanda ya san yana tare da wani, suna karatu suna rangaji. Ba ku taɓa ganin hotonsu ba yadda suke yi? Sun yi sahu? Ba su da sahu. Ko kuma nasara a cikin coci akan benci, akan bencina. Amma ka duba ka ga hoton Ka'aba ana sallah, ana sallar magariba ko sallar isha, ko yanzu da ake salatu tarawih, ka ga in kamera ta ɗauko maka live yanda mutane suke sahu ake sallah, kai ka san cewa wannan hakika ya dace da a ce irin na mala'iku ne. To ba wanda suke wannan sai al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya rantse da su akan wannan, ya nuna girman abu. Da haka kada mu sake da sahu. Abin da yake faruwa na sake da sahu, wato in muka yi haka asara muke yi. Ga asarar cewa yana kawo wato a saɓanin zukata, mu rinka jin mun saba, muna ƙin juna saboda wannan rashin haɗa sahun da rashin miƙar da shi. Musamman 'yan uwa mata, mata suna ganin kamar sahu su bai dame su ba, su ba a ce su yi ba, don sallar jama'a ba ta zamanto mai ƙarfi a kansu kamar yadda take a kan maza ba. A'a, inda a ɗakin su ne, amma in suka zo masallaci, inda a ɗakin su ne suke sallah su kaɗai, babu zancen sahu. Amma in suka zo masallaci sai sun yi sahu kamar yadda maza suke yin sahu. Bambancin su kawai ba a so, yayin da ya zamanto cewa masallaci ne wanda yake haɗe da na maza da na mata, an fi son su tsaya daga baya baya bisa su zo daga gaba gaba. Amma yayin da suke a masallaci wanda yake waje killatacce ne, kamar yadda masallacin mu nan yake a nan, masallacin mata daban inda suke a sama, to idan suka tashi sahu, wannan su fara cika sahun farko kafin na biyu. Wannan shine asali na ka'ida, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta sahun mala'iku, yatimmuna sufufal uwal, suna cika sahu na farko farko kafin wato waɗanda suke daga baya. Sannan kada su bar, kada a rinka barin kafa, shine wa yatarasuna fi saf, suna haɗewa a cikin sahu, suna ɗamfarewa da juna a cikin sahu, su haɗe ba tare da an bar kafa ba, ba tare da wannan yana gefen dama, wannan ya tsaya a tsakiya, wannan ya tsaya a can gefen. Kuma sahu ana fara shi daga tsakiya ne, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa liyalini minkum ulul ahlami wan nuha, ma'abuta hankali da rinjayen tunani su zamanto su ne kusa da ni. To kaga ya nuna waɗanda suke kusa da shi su ne wanda suke tsakiyar sahu, to su zamanto ma'abuta tunani da ma'abuta hankali, wato masu ilimi da masu kuma da masu fahimtar addini, su zamanto su ne kusa da shi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya nuna daga nan ake fara sahu. Da haka idan mutum ya zo sahun farko ya cika, ba zai je ne can daga ƙarshen dama ya fara sahu ba, sai zo daga tsakiya daidai saitin liman, daga nan zai tsaya. Sannan wanda duk suka zo sai su tsaya a damansa da hagunsa har a cika sahun ta haka. Wannan shine tartibin yadda sahun sallah yake. To kiyaye shi ga maza da mata yana daga cikin cika sallah. Fa inna taswiyata sufuf min tamamis sala, a wata riwayar min iqamati sala. Cika sahu yana daga cikin cika sallah, a wata riwayar yana daga cikin tsayar da sallah. Idan waɗansu mutane ba sa son a ce an haɗe sahu tare da su, sai ga suna janye jikinsu, ba sa so su haɗe. Wannan yana daga cikin kuskure, kuma yana daga cikin karɓan tasirin shaiɗan, domin wannan kafar da kake bari shine shaiɗan yake shigowa ya zo yake ma mutane waswasi.
Wata riwayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tad'u furujatin lishaitan, kada ku bar kafa kafa ga shaidanu, domin wannan kafar da ake bari to shine shaidan zai rinka samun dama ya shigo yana taima mutane waswasi a cikin sallah. Shine sai ka ga limamai suna ta sahau saboda shaidan ya zo, hatta shaidan, hatta liman din ma ba su ƙyale shi ba, saboda wani lokaci an ƙi kula sahu.
Ai maganar sahun baya, sahun waje.
Na'am.
Sahu na waje za ga daban-daban kuwa suke sallar tarawih.
Haka nan a waje shi ma wannan rashin haɗa sahu, a rinka haɗa sahu ya zamanto an cika sahun farko kafin wanda zai bi shi. Wannan shine ka'idar sahu a cikin addinin musulunci, sawa'un a cikin masallaci ko a cikin haraba, tunda duk haraba ita ma tana ɗaukan hukuncin masallaci yayin da ya zamanto sahu ya sadu da inda harabar take. To sannan Allah ya rantse da mala'iku da suke tarnatsa tsawa, tarnatsa tsawar da suke yi domin umarnin Allah da hannunsa, wato suke yin umarni ga kamar ga girgije, wajen kore girgije, don mala'iku su suke kore girgije. Ku kuna ganin wind energy, electrical energy, ba ku san hakikaninsa ba, ba wanda ya san hakikanin energy, ballantana a san tasirin mala'iku akan kora waɗannan abubuwa da kuke cewa ai energy ne yake kora su, ko wind power shine yake kora su, ko makamantan wannan. Ta abin da ku ya bayyana gare ku daga physical laws kenan. Amma abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɓoye na halittunsa waɗanda yake babu hanyar da za ku gansu, ba ku sani ba. Amma gashi Allah ya gaya mana cewa mala'iku suna yin tsawa na zartar da umarnin Allah ga duk wanda Allah ya ba su umarni a kansa. Shi yasa yayin da mutum zai ji tsawar mala'ika a cikin kabari lokacin da ake yi masa tambayar kabari, ba razani kamar wannan razani. Shine fitinar ake cewa za a fitini ɗan adam a cikin kabarinsa irin kwatankwacin fitinar Masihid Dajjal. Jin tsawar mala'ika ta isa tashin hankali. Saboda haka mu nemi amincin Allah, mu nemi kasancewar kullum muna kan abin da Allah yake yarda da shi, sai ya zamanto kan cewar mala'iku sun san cewa mu bayin Allah ne. Amma wanda mala'ika suka san cewa wannan maƙiyin Allah ne, to ya laitahu, ya halakarsa, saboda ba su da sauraro. Halitta ne waɗanda suke masu tsananin ƙarfi, ghiladun shidadun, masu kaushi, masu kuma ƙarfi. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba su san saban Allah ba, ba su san saban Allah ba, kuma ba su san cewar ba su san su saurara ma wanda yake yi ma Allah tawaye ba. Wanda yake mai saban Allah babu zancen rahama gare shi, babu zancen su sassauta masa, saboda su haka Allah ya halicce su. Allah ya halicce su akan san masoyin Allah da ƙin maƙiyin Allah. Ba su san su yi mujamala ba, ba san su yi kan cewa a yi musu alfarma ko su yi sassauci ba ko makamancin wannan. Ba kamar gandurobar duniya ba ne. To su ne fazzajirati zajra, wato waɗanda suke hanawar, wanda suke yin tsawa a domin zartar da umarnin Allah. Tsawarsu haka zalika tana zuwa tsawa ga shaidanu akan su tsare su daga wato su yi ɓarnar da suke yi ga bani Adam. Shi yasa inda shaidanu suke, inda mala'iku suke, shaidanu guduwa suke yi. Inda mala'iku suke, shaidanu guduwa suke yi. Kaga yanda Iblis ya gudu yayin da ya ga saukar mala'ika Jibril da Mika'il suna jagorancin mala'iku. Fattaliyatu dhikra, fattaliyatu dhikra. Sannan da masu karanta ambato, su ne masu karanta wahayi da za a saukar da shi daga Allah ya zuwa ga manzanni. Domin azzikr a nan wajen ana nufin wato wahayi da Allah yake yi ga bani Adam, wato masu isar da umarnin Allah da Allah yake kawowa ga manzanni, su ma Allah ya rantse da su. Kuma wannan haka dukkan haka malamai daga cikin sahabbai kamar Abdullahi bin Mas'ud da Abdullahi bin Abbas da Mujahid da Sa'id ibn Jubair da As-Suddi duk sun fassara cewa wannan sifofi guda uku na mala'iku ne. Haka zalika hadda Qatada, amma Qatada yana da wani tafsiri, ya ce fattaliyatu dhikra ana nufin masu karanta wahayi daga mala'iku da annabawa da muminai, duk su da su ne Allah yake rantsewa. Amma mafiya yawa sun tafi akan cewa mala'iku ne. Kuma abin da yake ƙarfafa wannan Shine faɗin Allah a cikin suratul Mursalat: falfariqati farqa falmulqiyati dhikra, falmulqiyati dhikra, masu jefa wahayi, wato masu kai wahayi ya zuwa ga annabawa, uzran aw nuzra. Shi wa'azin nan, wahayin nan, imma mai yanke hanzari wa imma mai gargaɗi. To kun ga shine ma'anarsu ta zo daidai da fattaliyati dhikra, ma'ana mala'iku ne suna karanta wato wahayin Allah jalla wa'ala tun kafin ya zo duniya, kamar yadda mala'ika Jibril shine yake karanta ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi, har Allah ya ce allamahu shadidul quwa, mai tsananin ƙarfi shi ya karantar da shi, shine mala'ika Jibril. To a karatun ambaton Allah da suke yi ya nuna wato a irin muhimmancin wannan al'amari a karanta ayoyin Allah, domin zai saka ka zamanto kamar kana cikin wato kaima sifa irin sifar mala'iku. Wannan ya haɗa, ya nuna muhimmancin waɗannan bayan Allah da har Allah Maɗaukakin sarki ya rantse da su. To kuma ita rantsuwa tana janyo tunani, ai shauƙi akan wai akan mene ake rantsewa, ake ambaton irin waɗannan halittu na Allah, Allah yake rantsuwa da su, yake isa matuƙa wajen bayyana sifofinsu. Akan mene Allah yake rantsewa? Shine abin ambaton, abin rantsuwar ya zo, inna ilahakum lawahid, haƙiƙa lallai Ubangijinku tabbas ɗaya ne. Akan haka Allah ya rantse, Ubangijinku ɗaya ne, shi shi kaɗai. To wannan ya rusa aƙidar shirka kuma ya tabbatar da samuwar Allah, domin da ya ce lallai Ubangijinku, domin wato mushrikai ba sa musun cewa suna da Ubangiji mahalicci, ba sa musun wannan, sai dai sun sanya shi yana da kinnai, yana da abokan tarayya. To Allah ya ruguza kasancewa yana da abokan tarayya da cewa inna ilahakum lawahid, na rantse da waɗannan halittu na Allah, lallai wato Ubangijinku guda ɗaya ne. Kun ga Allah bai rantse da mutum ba, amma Allah ya rantse da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah bai rantse da mutum ba, ya rantse dai da ransa, ya ce wa nafsin wa ma sawwaha. Amma Allah bai rantse da al-insan ba, ya ce wal insan, sai dai ya rantse da nafsinsa saboda abin da ke cikinta na sirrin halittar Allah. Amma ɗan adam da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kadai Allah ya rantse, ya ce la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun, na rantse da rayuwarka. To idan Allah ya rantse da abu, ya nuna girmansa a wajensa. To rantsuwa in daga Allah take, tana sanya mutum ya kasa kunne ya sallama, saboda ita gaskiya idan aka faɗe ta da ƙarfinta, tana daga cikin abin da yake sanya ta ta shiga cikin zuciyar ɗan adam ba tare da kokonto ba, yayin da yake wato yana da rabo. In ya ji an rantse an faɗa, kwarjinin wannan maganar sai ta sanya shi ya sallama ya karɓa, musamman abin da yake da jahilci a kansa, ya zamanto ana gaya masa. To shine matsayin wannan umarnin. To amma akwai waɗanda suke kangararru ne, wanda tare da rantsuwar Allah ba za su yadda ba. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya kuma saboda rahamarsa ya bayyana musu aya da zai sanya su su yi imani. Idan rantsuwar bata wadatar ba, sun ji kwarjinin rantsuwar, rantsuwa daga Allah, Allah ne yake rantsuwa, yake faɗan abu, amma ba ku yi imani ba. To sai Allah ya faɗi wata aya, ya janyo hankali ya zuwa ga bayanin abin da zai sanya ku ku yi imani, wanda shine ku yi amfani da tunaninku na hankali ku gani. Sai ya ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma wa rabbul mashariq, ubangijin sammai da kuma ubangijin ƙasa da abin da ke tsakaninsu, kuma ubangijin mahudan rana. Wato wanda yake shine ya halicci waɗannan halittu, wannan halitta ita ce sama da abin da ke cikinta, da ƙasa da abin da ke cikinta, da kuma abin da ke tsakankaninsu. Shine wannan. Akwai wanda yake tamkarsa? Babu tamkarsa. Saboda haka wannan zai sanya ku ku gane lallai Ubangijinku shi shi kaɗai ne, domin shi ne kaɗai ya yi wannan halittar. Babu wata halitta ta sama da ƙasa wadda ta yi kama da ta Allah da za a ce ga ta ta wani ubangijin ba ta Allah ba. Ita ce dai kaɗai kuma ta Allah. Kuma wa rabbul mashariq, kuma ubangijin mahudan rana. Ya sifanta kansa da wannan sifa.
Ta cewa shine ubangijin mahudar rana, don ya nuna ƙudurarsa, saboda rana tana da wurin hudowa kullum saɓanin na jiya. Kullum inda rana take fitowa saɓanin yadda rana ta fito jiya. Shi yasa Allah ya ce al-mashariq, mahudar rana. Kuma mahudan rana, wato akwai mahudan rana lokacin hunturu, akwai mahudan rana lokacin bazara, lokacin damuna. Akwai mahudan rana lokacin da yake rana ita ce tafi tsawo, shine lokacin damuna. Lokacin damuna rana ta fi tsawo a lokacin da duniya da a lokacin da take tike mahudarta, take tikewa zuwa ƙarshen arewa, shine Tropic of Cancer, a daraja 23 da rabi. To sannan kashe gari sai ta soma dawowa, tana kudu, tana kudu, tana kudu, tana kudu, har sai ta kai makurarta a kudu, shine Tropic of Capricorn, 23.5. Lokacin ne rana ta fi gajarcewa ga waɗanda suke a arewa, kuma ta fi tsawo ga waɗanda suke a kudu, irin su Afirka ta Kudu, irin su a Australia, irin su New Zealand, waɗanda suke a can kudancin duniya. To su kuma yayin nan rana take mai tsawo, mafi tsawo, kuma dare yake mafi gajarta. To makusar Allah ya ambaci, ya ce rabbul mashriqaini wa rabbul maghribain, ubangijin mahudan rana guda biyu. Mahudan rana guda biyu ana nufin matuƙar mahudarta ta ƙarshen arewa, ita ce a wadda take a iyakar inda za ta iya zuwa a arewa. Sannan ita ce ta farkon, ta biyun kuma a kudu, suka zamanto mashriqai. Haka nan wajen fadawa, wajen faduwar ta ma maghribai, yadda take da makurar fitowa haka take da makurar faɗuwa a kudu da arewa, a kudu da arewa. To waɗannan tsakankani kuma su ne almashariq ɗin. To wanda yake da irin wannan iko shine ya cancanta ya zamanto abin bauta da gaskiya, domin shine kaɗai yake da ikon yin wannan. Kuma rana ba ta canzawa, haka ya take ta safara, haka ake ta gani duk kowace rana, ran da rana take fitowa gashi wanda yake nuna a inda take fitowa ɗin, kuma ba a ganinsa, ba za ka gani ba bambancin tsakanin jiya da yau na mahudar rana, amma ana tafiya inda za ka rinka bi rana bayan rana, rana bayan rana, za ka ga inda take canzawa digiri, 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 tun daga 23 da rabi tana raguwa, tana raguwa, tana raguwa, har ta zo tsakiya lokacin da za ta zamanto a tsakiyar, a cikin khattul istiwa, a cikin, afwan, a cikin equator, layin da yake raba duniya biyu, 0 degree kenan, inda take sifiri. Sannan kuma ta soma karuwa ɗaya zuwa kudu, biyu, uku, har ta kai 23 da biyar. Amma ba za ka iya gani ba. Amma bayan kwanaki, yayin da ta kai alal misali digiri 1, 2 ko 3, to za ka gani bambancin daga inda take fitowa. Kuma in kana so ga wannan, za ka gani a inuwarka. Yayin da take a makurar arewa, inuwarka ta karkata zuwa kudu. To za ka ga a hankali inuwarka tana karkata zuwa dama, tana karkata zuwa dama, tana raguwa daga karkatarta zuwa ga kudu, tana tafiya zuwa ga arewa, har sai lokacin da rana ta zo tsakiya, sannan sai ka ga inuwarka ta zo a tsakiyar kanka. Kuma inuwa tana zuwa a tsakiyar kanka ne sau biyu a shekara, sau biyu kaɗai a shekara. Shine ranar da zaka ji ake cewa duk wanda yake so ya ga jihar ƙibla ta Makka, cewa jiharsa ta ƙibla daidai ce, to ya tsaya ya duba a ranar, a lokacin da rana take zamantowa a tsakiyar Ka'aba. Kwanaki biyu ne a shekara a tsakiyar Ka'aba. Idan ka ga inda rana take a lokacin da rana take tsayawa a tsakiyar Ka'aba, to a ko ina kake in ka duba lokacin. Wata ran ya taɓa faruwa a nan masallacin, muka duba lokacin, a lokacin nan ƙarfe 10 da minti 12, a lokacin can 12 da minti 12, lokacin rana tana zawal a daidai Makka, tana daidai kan Ka'aba. To ka duba ka gani Ina inuwarka take kallo? Inda inuwarka take kallo a lokacin nan, Ka'aba kake kallo. Sau biyu take yi: lokacin da rana take tahowa daga arewa ta tafi kudu, da kuma lokacin da za ta taho daga kudu ta tafi arewa. Lokaci biyu ne wannan abin yake faruwa. A lokacin nan yana ɗaya daga cikin hanyoyin da malamai suka tabbatar da ake gano wato a jihar alƙibla. In kuma za ka iya, duk da yake shari'a ta kallafa mana mu kalli jiha ne ba ainihin Ka'aba ba, amma al-qudratu alal yaqin tamna'u min adh-dhann. In kana da ƙudura akan ka sami yaqini, to sai ka ajiye zato, ka tsaya kai aiki da yaqini, kar ka gina akan zato. Duk da yake shari'a ta yarda da zato, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma bainal mashriqi wal maghribi qibla, abin da ke duk tsakanin gabas da yamma qibla ne, ba sai ainihin ka kalli saitin ainihin Ka'abar ba. Amma in ka samu hanyar da za ka samu wannan, to wannan ƙarin wato a yaƙini ne. Kuma in kana da ikon kan yaƙini, to sai ka ajiye zato a waje ɗaya, kai aiki da yaƙini. To a cikin wannan akwai wato aya akan girman Allah da kaɗaituwarsa da kuma ƙudurarsa, cewa shine ubangijin waɗannan mahuda na rana, wanda yake Allah shine ya sanya su suke tafiya a horewar Allah, ba sa canjawa, ba kuma wani wanda jikin halittar Allah da yake da tasiri akan wannan. Saboda haka wane ne in ba Allah ba? Babu in ba Allah ba, babu ubangiji in ba Allah ba, babu mahalicci mai gudanar da halitta in ba Allah ba. Domin yau da a ce duniyar nan gabaki ɗaya za a yi taron Majalisar Ɗinkin Duniya, a ce ya kamata mu canza lokacin da season suke faruwa, maimakon a ce saboda su duniyar waɗanda ba musulmi ba ne, su ce maimakon a ce kullum Kirsimeti ana yi ne a cikin hunturun sarki sanyi, a cikin wato kankara, kun san alamar Kirsimeti a nuna wata a cikin kankara, ya kamata a ce Kirsimeti ana yi a lokacin bazara, lokacin sama, lokacin da ake ganin rana, don a yi biki, a yi sharholiya yadda ake so. A ce to duniya ta haɗu a yi protocol, kamar yadda aka yi protocol ɗin Kyoto, a ce a tsara protocol a canza tsarin season, tsarin wato yanayi ya koma ya zamanto cewa yanzu winter, wato yanzu maimakon ya zamanto ana yin winter cikin Disamba, a zo a rinka yin ta cikin summer, wato a canza yadda rana za ta tafi. Akwai wanda yake da iko a wannan tunanin ma? Akwai wanda zai taɓa kawo wannan tunanin? Duk wanda ya kawo wannan za a ce mahaukaci ne. To wannan bai isa ya sa a san cewar a sallama ma Allah ba akan cewa lahul khalq wal amr, halitta da gudanar da sha'anin halitta duk nasa ne. To Allah ya kawo wannan bayan rantsuwa domin ya janyo hankali akan ayat tasa. Sannan Allah ya ce inna zayyana sama'a duniya, mu haƙiƙa mun sanya saman duniya, mun yi ado ga saman duniya. Saman duniya ai saman da take kusan mu, wanda yake nuna kan cewa samar da muke gani ita ce wadda take mafi kusa. Kenan akwai wata sama wadda take ba ita ce mafi kusa ba. Shi yasa Allah yake ambatan as-samawat, sammai. Akwai as-sama'ud duniya, ita ce wadda muke gani da waɗannan taurarin. Ba wai yana nufin kan cewa wannan samar ta duniya da muke gani ko a ce ita ce Milky Way, tunda ai ita kanta duniyar ma, ita kanta wannan sama, ana ganin ita kanta galaxy ɗin tamu. Za ka ganta wani lokaci cikin dare, ka gani kamar wani irin yashi ne, kamar wata irin ƙura ce a sama. Akwai lokacin da take bayyana ita Milky Way ɗin. Shi yasa ake an ce mata Milky Way, saboda za ka ganta kamar madara haka take. To saman duniya Allah ya ce mun ƙawata ta bizina, da ado, ita su ne alkawaki, taurari. Taurari ado ne ga duniya, wanda duk ya saba tsayawa ya duba taurari, wato zai iya kwana bai bacci ba yana kallon taurari saboda adon da ke ciki. To wannan ya nuna rahamar Allah a cikin wannan halitta tasa, wato Allah ya kawo ado ga sama da taurari domin dukkan abin da yake na ado, rai yana jin daɗin kallonsa, rai yana jin daɗin a kallonsa. Allah ta'ala ya ce wa zayyanaha lin-nazirin, muka yi mata ado ga masu kallo, ga masu duba.
Wanda duk suke kallo. Mu yanzu muna zaune a cikin gari, ba mu san kallon sararin samaniya ba, amma wanda yake in yayi tafiya, ko kuma wanda yake a cikin karkara, ko wanda yake a cikin daji, idan ya ga wanda yake da wato wannan shauƙin na ya tsaya ya ga adon sama, zai ga irin kyanta. Kuma wannan al'ada ce ta mutane tuntuni, kamar shu'ara na jahiliya, kamar yadda Imrul Qais yake cewa ya kwana yura'in nujum, wato yana kiwon taurari. Taurari ɗin nan iri-iri ne. Akwai tabbatattu wanda ba sa motsi, kamar al-qutbu shamali, North Pole. Akwai kuma wanda suke as-sayyara, masu tafiya. Akwai waɗansu wanda suke kusa da mu, kamar wanda suke kusa da wanda suke dab da wata, kamar Venus da kamar Mercury da take dab da wata, kamar Mars, ita ma ana ganin ta. To akwai waɗannan duk suna tafiya. Akwai kuma wanda suke tabbatattu ne, ba sa motsi. To wannan yana daga cikin yi wanda yake na Allah. Wa hifdhan min kulli shaytanin mari. Kuma mun sanya taurari din, mun sanya su su zamanto kariya, tsari daga dukkan shaidani mai taurin kai. Dukkan, wato wannan shine manufa ta biyu na taurari. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya su su zamanto ado ga sama, kuma ya sanya su su zamanto masu gadi, ai masu tsarewa ga sama daga dukkan shaidani mai taurin kai. Wato shaidani mai taurin kai bi ma'ana wanda baya haƙura, zai yi ta yi, zai yi ta yi, duk abin da aka yi masa zai yi ta yi. Domin haka asalin halittar shaidanu suke. Shaidanu haka suke da asalin halittar su kan cewa masu naci ne, ba sa bari a ƙona su su sake komawa, a ƙona su su sake komawa. Shaiɗanun nan su ne waɗanda suke ƙoƙarin jin sauraron abin da ake faɗa a sama na a tilawar ambaton Allah da mala'iku suke yi in an ba su su isar da shi zuwa ga ƙasa, ko su yi tilawarsa su isar da umarnin Allah. Domin kamar yadda ya zo a hadisi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah idan ya yi magana da wahayi, khada'atil mala'ika, sai bi ajnihatiha, sai khud'anan lima yaqul, sai mala'iku su sunkui da fuka-fukansu suna ƙasƙantar da kai ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. Hatta idza fuzzi'a an qulubihim, har sai an sanya razani a cikin zukatansu, idan suka farfado daga za su ji zancen Allah, ka silsilatin ala safwan, kamar yadda wato ankwa ta ƙarfe take dukan dutse fa, mulmulallen dutse. Kun san ƙarar wato ankwa akan mulmulallen dutse, to haka za su ji zancen Allah jalla wa'ala, su zamanto cikin razani har sai in an yaye musu, sai kuma waɗanda yake suke ƙasa da su sai su ce: "Madha qala rabbukum?" Me ubangijinku ya faɗa? Qalu al-haq wa huwa al-aliyyul kabir. Sai ya faɗi gaskiya, shine al-aliyyul kabir. To shaidanu suna ƙoƙarin jin abin da yake faruwa a jama'a ta can sama, su ne jama'ar mala'iku, domin su zo su sanar da shi ga 'yan koransu daga bokaye. Su kuma bokayen nan, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai su haɗa ƙarya guda 100 a cikin wannan gaskiyar guda ɗaya da suka samu, sai su cusa shi a cikin zukatan mabiyansu, wato su shaidanun a bokaye, sai su haɗa shi da ƙarya 100, sai su rinka da'awar cewa suna da sanin, suna da masaniyar gaibu, suna da masaniyar abin da zai faru, har sai lokacin da Allah ya kaddara aiko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya sanya taurari su zamanto masu gadi ga sama, su rinka ƙona shaidanu da suke hauhawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta yadda suke hauhawa, wato ɗaya zai hau kan ɗaya, ɗaya ya hau kan ɗaya, sai sun kai ƙoƙoli inda za su ji wato abin da yake faruwa a sararin samaniya na wato zancen wahayi, sai su zo su sanar da wato bokaye abin da yake faruwa. To gaba da gabanin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai taurari da suke harbin waɗannan shaiɗanun aljanu, waɗannan shaiɗanu suka yi yawa, sai suka zamanto ba san abin da zai faru ba.
Shi yasa bokaye suka yi mamakin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya aka ba su da labari? Ya aka yi shaidanunsu ba su gaya musu ba? Kuma shi yasa daga cikinsu kamar Amr ibn Murra al-Juhani, wanda ya mafarki, wanda mafarkinsa ya sanya shi ya je ya nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya gaya masa mafarkinsa, ya ce, "To ai ni ne annabin Allah, ni ne annabin Allah, na zo da bautar Allah da tsare rayuka daga zubar da jini da sada zumunci." Ya faɗa masa abubuwan musulunci. A nan take ya kalmar shahada. Amr ibn Murra al-Juhani yana daga cikin sanannun bokayen Larabawa. To Allah maɗaukakin sarki ya ambaci wannan a matsayin wazifar taurari, wazifa ta biyu. Wazifa ta farko shine ado ga sama. Wazifa ta biyu shine gadi ga sama daga shaidanu, wato suna ƙona shaidanu. Allah yana jifan shaidanu da taurarin da suke cikin sararin samaniya. Wannan shine Allah ya ce la yasma'una ila al-mala'il a'la, ba sa kaiwa ya zuwa ga wurin da za su saurara ya zuwa ga jama'a maɗaukakiya. Wa yuqdhafuna min kulli janib, ana jifan su wato da ana jifan su da wuta mai ƙuna daga taurari daga kowace nahiya. Duhura, ana wato korarsu. Walahum azabun wasib, kuma suna da azaba madawwamiya. An sifanta azabar tasu da kan cewa madawwamiya ce saboda kangararru ne, ba sa haƙura sai sun sake gwadawa. To shi yasa shi kuma Allah ya sanya azabar su mai dawwama, ko yaushe suka yi a ƙona su, ko yaushe suka yi a ƙona su. To wannan ita ce wazifar taurari ta biyu. Wazifa ta uku shine wanda Allah ya ambata a cikin Suratul Nahl, wa bin najmi hum yahtadun, da taurari suke shiriya akan hanya. Duk wanda ya nemi wani abu saɓanin waɗannan abubuwa guda uku daga taurari, na nuna cewa suna da tasiri akan abin da yake faruwa na rayuwar ɗan adam, na akan cewa su ne suke bada, su ne suke tabbatar da samun sa'a ko rashin sa'a, ka san menene tauraronka, ka san ranar da tauraronka yake a wajen da in kai abu za ka samu sa'a, ka san kuma lokacin da yake waje da in kai ba za ka samu sa'a ba. To wannan yana daga cikin imma kafirci wa imma mummunan biɗa. Kafirci in kai imani cewa tauraron shine yake da tasiri da kashin kansa, wannan in kai haka kai kafirci. Mummunan biɗa in ka ce Allah ne yake yi amma tauraron shine yake nuna wato alamar samuwar wannan abin, wato baka ce tasirin na tauraro bane, na Allah ne, amma tauraron shine dalili akan wannan, to wannan ka zo da mummunan biɗa, saboda taurari Allah bai halicce su don su nuna wannan ba, domin wannan ilimin gaibu ne. Taurari ba su da sanin gaibu, tafiyar taurari ba ta tabbatar da ilimin gaibu. Allah shine kaɗai ya san ilimin gaibu. To waɗannan shi yasa Qatada ya ce taurari akan abubuwa guda uku ne: ado ga sama, da tsari ga sama daga shaidanu, da kuma shiriya ga waɗanda suke akan hanya. Dan da tauraro ne za mutane za su gane a hanyar tafiyarsu. Musamman yawanci za ka ga jiragen ruwa suna gina sanin wato jiha da wannan tauraron al-qutbu shimali, shine wato tauraron North Pole na arewa, wanda da shine za su san ina suke. Dan in ka shiga cikin ruwa babu wata alama, ba ka san da daddare. Duk wanda ya shiga cikin ruwa da daddare, na yi tafiya daga Jidda zuwa Misra a cikin jirgin ruwa a cikin Baharul Ahmar a cikin dare, ba za ka san ina kai da rana ma, in musamman in akwai hadiri, ba za ka san ina ne gabas ba, ina ne yamma, ina ne kudu, ina ne arewa. To amma da taurari da haka ba saman ake gani ba, kawai inda tauraron yake shi ake gani. Da haka kaftin ɗin jirgin ruwa zai rinka juyawa har ya zuwa ga inda za a kai. Allah ya ce illa man khatifa al-khatfa, sai dai wato shi wannan shaiɗanin da ya fusgi wata, ya saji wata kalma, saboda ya yi ƙoƙarin ya saurara sai ya saci wata kalma, kalma guda ɗaya, fa'atba'ahu shihabun thaqib, to sai wato tauraro mai tsananin haske ya bi shi ya ƙona shi. To sannan Wannan Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana ayarsa da zai sa waɗanda ake takama da kan cewa su ne limamansu a wajen su gaskata su saboda suna da awar sanin gaibu, su ne bokaye. Allah ya rusa asalin ilimin nasu da kan cewa Allah Maɗaukakin sarki ya tsare sararin samaniya daga sauraron su. In ma wani ya saurari abu, kafin ma ya zo ƙasan, Allah zai turo masa tauraro da zai ƙona shi. Shine tauraron da zaka gani yana ƙuna, yana saukowa daga sama mai tsananin haske. To da shi ne Allah Maɗaukakin sarki yake ƙona wato a shaidanu. Wannan yayi yawa gab da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato kamar a lokacin Allah ya yi nufin ya ba da tsari da kariya ga saƙonsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don ya tsare shi daga shaidanu kangararru masu taurin kai da suke ƙoƙari su ɓatar da mutane. Sai Allah a cikin rahamarsa ya yi mutanen duniya tsari ta hanyar sallada wannan halitta nasa, su ne taurari, domin su zamanto sun ba da kariya ga abin da yake faruwa a jama'a maɗaukakiya, ita ce jama'ar mala'iku. To sannan Allah ta'ala ya ce fastaftihim, ka nemi ka tambaye su, ahum ashaddu khalqa amman khalaqna, su ne suka fi tsanani wajen halitta ko ko abin da muka halitta? Su ne suka fi ƙarfi wajen halitta ko kuwa abin da muka halitta? Inna khalaqnahum min tinin lazib, mu fa mun halicce su daga taɓo wanda yake mai ɗamfarewa da juna, mai liƙe ma juna, wato shi ne asalin halittarsu. To za ka kamanta su da sauran halittu na Allah kamar sama? A antum ashaddu khalqan am sama banaha rafa'a samkaha fasawaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha. Ku ne kuka fi tsananin halitta ko ka sama? Ku ne kuka fi tsanani wajen halitta ko ka sama? Ka duba sama ka ga irin abin da suke ciki na halittar Allah. Kuma ya ce la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Wallahi halittar sama da ƙasa ta fi girma daga halittar mutane. Amma ka duba wannan ɗan adam wanda duniyar tasa ma, duniyar tasa da abin da ya gina, da abin da duniyar tasa ma da Allah ya yi ta, ba ta fi ɗigon tsinin allura ba dangane da sauran halitta, dangane da galaxy ɗin da kake ciki, ba ma halittar Allah ba, universe ɗin ba. Duniyar nan ba ta fi tsinin allura ba fa. Ballantana wannan ɗan adam ɗin da za ga yana tafiya yana ɗaga kafaɗa, wai shi wani ne, wai shi wani abu ne. Kai ne Allah ya ce ka tambaye su, su ne suka fi tsananin halitta ko ko abin da muka halitta? Za ka haɗa kanka ko kuma da mala'iku? Mala'iku, mala'ika Jibril, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan shi yana da fuka-fiki 600, ya toshe sassa ga baki ɗaya, bi ma'ana da a jihar rana ne ya toshe rana. Kun san ba abin da zai iya toshe rana ga baki ɗaya, sai dai in gini ya rufe ta, ka je ka koma gefen ginin ka ganta, amma ko ina tana tare da kai. To amma mala'ika Jibril ya bayyana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam asalin halittarsa. Qad saddal ufuq, ya cika sassa, yana da fuka-fiki guda 600. In wani ne ya gani ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ya gama zautuwa, ya haukaci, kwakwalwar juyewa za ta yi. Amma Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan shi, ma zagal basar wala wa ma tsaga, ganinsa bai karkata ba, bai kuma wuce iyaka ba. To mala'iku kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya yi min izini na magana akan wani mala'ika, nisan da ke tsakanin gefen idonsa da gefen kunnensa tafiyar wani adadi ne wanda ya faɗa a cikin halitta. Shi yasa ɗaya daga cikin malaman hadisi, Abu Sheikh Al-Asbahani, yake da littafi Kitabul Azama, littafin girma, wanda ya ruwaito hadisai ne da suka zo akan girma da ke cikin halittun Allah. To wannan ɗan tarfa mana akai abin da zai sanya mana tawalu'u, abin da zai sanya mana mu sassauta, mu sunkui da kanmu, domin sunkui da kai da rashin jin girma da rashin jin isa shine mabuɗin shiriya. Domin abin da yake hana mutum karɓar gaskiya girman kai, kana jin kai wani ne. Saboda haka duk abin da za a ɗan tarfa maka, kaga kan cewa kai ba komai ba ne, kai ba koman komai ba ne, to wannan mabuɗi ne ya zuwa ga karɓi shiriyar Allah.
To Allah maɗaukakin sarki ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su wannan tambaya domin su yi tunani akan asalinsu. Su fa an halicce su ne daga yumɓu wanda yake mai ɗanfarewa da juna, mai danko, ba daga wani abu wanda yake mai sharufta ba, daga ɗigon maniyi wanda ba a ado, daga yumɓu, sannan kuma daga ɗigon maniyi. Yau asali shine daga yumɓu, halittar daga yumɓu ita ce halittar kakanmu Annabi Adam. Shi Allah maɗaukakin sarki ya halitta da hannunsa, ya ƙera shi daga yumɓu, ya zamanto yumɓun ma wanda cikinsa ba komai, da za ka ƙwanƙwasa shi sai ka ji yana fanko ƙara, babu komai a cikinsa. Sannan Allah ya hura masa rai ya ce ka zama Adam, ya zamanto Annabi Adam da jini da tsoka da jiki da ƙasusuwa. Sannan kuma mu kuma halittar mu ta zamanto daga maniyi. Allah maɗaukakin sarki da ya so da sai ya halittar mu daga wani irin ƙwai wanda yake babu kamarsa, ƙwan da ba a iya samu, kamar irin ƙwan jimina ko ƙwan ɗawisu ko irin wace dabba wace. Akwai wani tsuntsu wanda yake ɓoye, wanda ya tashi yin ƙwai zai je can tsauni ne inda ba wanda zai iya kaiwa, kamar abin nan wannan eagle inda take yin ƙwanta. Tunda Allah ya so da sai ya asalin mu daga wannan wani abu wanda yake mai tsananin tsada, amma sai Allah ya yi mu daga abu wanda yake kowa ma yana da shi, shine ɗigon maniyi wanda ba a ado da shi, wulaƙantacce. Domin me? Domin mu san mu ba komai ba ne, mu san mu ba komai ba ne, kuma mu kamanta kanmu da sauran halittun Allah, sai mu rusuna ma Allah. Idan ba mu kai komai ba akan halittar Allah, to ina kuma ga shi kansa Allah mahalicci? Sai mu sallama masa, ba abin da za mu yi sai dai mu yabe shi, mu tsarkake shi. Fa subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Har kai mana baki tambayar dai sai gobe. Da gangan kai.
Nura, au, mutumin ne a
Na'am, tambaya sai gobe insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. A wani daga cikin 'yan uwa da yake addu'a kan matarsa yana samun tsanani daga gare ta, muna roƙon Allah ya daidaita tsakaninsu, Allah ya kyautata tsakaninsu, ya haɗa zukatansu. Waɗanda kuma suke neman aure, Allah ka azurta su da mataye na kirki. Maza da suke neman, mata da suke neman aure, Allah ka azurta su da mazaje na kirki. Allah, waɗanda suke neman aiki, Allah ka ba su. Masu neman haihuwa, Allah ka azurta su da zurriya tayyiba. Waɗanda suke neman jari, Allah ka inganta musu jarinsu. Allah ka inganta kasuwanci a wannan gari namu. Allah ka inganta halin tattalin arzikin ƙasarmu. Allah ka yaye mana halin tsoro da razani da ake ciki a wannan ƙasa tamu. Allah ka ba mu aminci da kwanciyar hankali. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.